Shugabannin ƙananan hukumomin Kano 31 ne suka amince a koma jam'iyyar APC zuwa wayewar garin yau Talata, yayin da ƙananan hukumomi biyu suka ayyana cewa suna tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a ci gaba da zama a NNPP. Sai ƙananan hukumomi 11 da ba mu samu bayanin sun bayyana matsayarsu ba. An kuma shafe yinin Litinin ana kikikaka kan wannan lamari. Somawa da taron manema labarai da shugaban jam'iyyar NNPP Malam Hashimu Dungurawa ya yi na danna ƙirjin masu godon sai an tsallaka titin. Wasu 'yan majalisar tarayya guda uku da suka hada da na Kura Madobi Garin Malam da na Minjibir da Ungogo da kuma Wudil da Garko sun jaddada caffarsu ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Haka ma ƙungiyar ɗaliban Kwankwasiya ta Kwankwasiya Scholars ta ayyana cewa za ta bi madugun ido rufe, ko da yake bayanan baya-bayan nan da muka samu sun nuna yiwuwar samun turjiya, musamman tsakanin masu muƙaman gwamnati da ke ciki. Ana tsaka da hakan ne da yammaci aka kira taron manema labarai a gidan jagoran Kwankwasiyyar, inda 'yan jarida suka kasa suka tsare. Sai dai a ƙarshe an ɗage gabatar da wannan taro. Jim kaɗan da wannan ne kuma sai jigon jam'iyyar kuma mai ba gwamna shawara kan harkokin siyasa Malam Sunusi Siraja Kwankwaso ya sanar da dakatar da shugaban dattijan NNPP na Ungogo Alhaji Sammani Muhammad Zango bisa zargin bijirewa jam'iyyar. Ba jimawa da wannan ne kuma sai kakakin jam'iyyar na jiha ya fitar da sanarwar cewa sun dakatar da Alhaji Wada Rano da Alhaji Murtala Alhassan Zainawa da kuma shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa Malam Anas Mukutar Bello Dan Maliki. Sai dai cikin talatainin dare wata sabuwar ta sake ɓulla, inda shugabannin NNPP daga Dawakin Tofa suka sanar da korar shugaban jam'iyyar na jiha Dr. Hashim Suleiman Dungurawa. A cikin wannan dare dai wasu tsofaffin hotunan Kwankwaso da Abba a Miller Road sun ci kasuwa, inda aka riƙa yaɗa cewar ai gwamnan ya ziyarci gidan Madugun ne har ma sun saka labule. Sai dai binciken Arewa Update ya gano cewa wannan labari babu ƙanshin gaskiya a cikinsa. Game da masu mubayara a koma APC dai, a wasu ƙananan hukumomin an samu rabuwar kai, inda wasu jagororin masu ƙauracewa halarta. Bashir Sharfaɗi, Arewa Update.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.